Bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
AP Sound Record.
Rayuwa bayan hijira. A rayuwa bayan hijira mun zan masu taimakon juna.
A rayuwa bayan yin hijira mun zan masu taimakawa juna.
Hijira.
Walid, ya ne?
Lafiya ƙalau.
Ya kake a garin ne?
Lafiya ƙalau.
Ya kwana biyu?
Sai alheri.
Haka abin da ya faru da kai kuma.
Wallahi.
Allah ya bayyana ta.
Amin.
Allah ya bayyana ta.
To ya Maiduguri ne?
Kai, Maiduguri normal wallahi.
Ya makaranta?
Kai, makaranta mu ma mun gama, muna jiran sakamako ne.
A to normal ne.
Eh wallahi, sakamako muke jira.
Eh.
Ya kake, ya kai, kana tafiya ko makaranta?
Wallahi ina tafiya.
Ah, yana da kyau wallahi. Yana da kyau. Ya kuma ayyuka?
Ayyuka ga su nan dai wallahi, muna lallaɓa, ba laifi ne, duk da ma ka san abun.
Eh, rayuwa, ka san rayuwa bayan gida wannan.
Wallahi.
Sai a hankali rayuwar mata zama. Wallahi tallahi.
Ya labarin Ibrahim?
Normal wallahi, da shi tare ma muka haɗu da shi a wannan. Mun haɗu da shi a custom ne wallahi, shi ma yake gaya mu abin da ya faru da kai.
Allah sarki.
Ibrahim shi kam ya kasa zama waje da ya sai yawo.
Sai yawo.
Wallahi tallahi.
Ya kai yanzu, kai ka zo ne ko za ka koma?
A zan koma, mun ji sakamako mai kyau in ya faru za su kira mu. Eh, za mu koma can.
In kun tafi yana ja wannan ma ya kamata ku ɗaga mana hannu ba.
Kar ka damu Walid. Kar ka damu.
Mu ma a yi da mu.
Eh.
Daɗin ne a ji da mu. A san abubuwan.
Walid, dole ka wurin baka daina ba.
Ya mutu.
Ya kake?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Babanka ya fita ne?
Wallahi ya ɗan fita kasuwa.
Ok, ya yi kyau.
Gatan Musa in nan mun zan babu gata.
Sallu ala nabi.
Amin.
Amin.
Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye ne?
Ali Sufi ne.
Ah, wala ne. Ya aka yi?
Amma lafiya.
Ya gari?
A gida Wallahi lafiya ƙalau.
Ya bismillah, zauna. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya haƙuri kuma.
Alhamdulillah.
Kwana biyu shiru ba kanka.
Wallahi kaga kwana biyu kan an samu karfan nan. Ayyuka sun ɗan.
Gaskiya ne. To ya yanayin aiki yana tafiya ne ko?
Wallahi aiki alhamdulillah fa. Sai dai wasu ɗan matsaloli da ba za a rasa ba.
Subhanallah, matsalar me kuma?
Wallahi game da lamarin kasuwan ne wallahi, game da yanayin aiki. Wallahi ni yau kusan sati yau kenan ko? Ka gani ba wani aiki sosai, kuma tun ka cire inji tun asuba'i wannan har magariba ka mai da shi cikin gida ka ajiye. Wallahi ba wani aiki mai kyau wallahi.
Ah, Ali, ka ɗauki wannan abun a matsayin jarrabawar Ubangiji. Kowace sana'a idan mutum ya faro ta, dole sai ya yi haƙuri kamin ya kai ga matakin nasara.
Na.
Duk wanda ka ga ya zama wani a rayuwa sai da ya sha wahala kuma sai da ya haƙuri. Kar ka ƙosa kuma kar ka gajiya. Sannan abin da yake akwai, ka dage da addu'a da roƙon Allah da nufin Allah Ubangiji ya buɗa ma hanyoyin samu, ya kawo ma customers da za su dinga kawo ma aiki. Amma yanzu in ka sa damuwa a ranka, aiki baya tafiya, ni kaza kaza, za ka kuma barin garin nan ba tare da ka shirya ba.
Haka ne.
Ina so ka tuna wani abu a rayuwar nan. Akwai wanda kwata-kwata shi ba shi da abin yi. Amma kuma abin da zai baka mamaki, godiyar Allah ta sa masa natsuwar zuciya. Za ka gan shi kwata-kwata baya cikin damuwa. Akwai ma wanda kuma suke da iyalai da dai sauransu, amma kuma normally duk wanda ya sa haƙuri a ransa da ɗan zuwa wurin sana'a, ba a raina abin da ake samu ba, za ka ga cikin taimakon Allah kuma za a ringa, Allah ba zai hana abin da za a sa a baka ba. Kai ma ka ci gaba da haƙuri, ka jure, jarrabawa ne. Jarrabawa ne. Duk wanda ka ga ya zama wani a rayuwar nan, wallahi sai da ya haƙuri.
Haka ne.
Ba a kai ga matakin nasara sai an jure.
Haka ne.
Duk kuma wanda ka ga ya zama wani rayuwa, ba ka san irin wahalar da ya sha ba.
Haka ne.
Haka da Allah ka daina ƙorafi a ƙanƙanin lokaci haka. Ka daina, mutane da dama ba su da abin yi wallahi.
Haka ne.
Wani ya fita da safe ma bai ma san ina zai tafi ba.
Komai daga Allah ne a rayuwa bayan hijira.
Insha Allah za a saba da kai. Kuma da yardar Allah za ka ci riba. Ka yi haƙuri.
Kawai in na ga abin ya ƙi, zan zo. Shi yasa ma na zo na same ka.
A'a, Ali, a'a, kada mu, wallahi kada mu yi haka da kai.
Haka bai, kawai abin ne.
Kada mu yi haka da kai.
Mun yi haƙurin, to za mu duba mu gani.
Akwai
to shikenan dai. Za a gwada, za a yi haƙuri.
A rayuwa bayan yin hijira mun zama masu taimakawa juna.
Abokina, kai fa kana da matsala fa. A karo na biyu kenan.
Za ta taho, kar ka damu.
Sabila kana wahalar da ni, ka san ni bana jurewa yunwa.
Ni ko na san ka, ba ka wasa da abinci.
Haba da Allah.
Ba ka wasa da wannan
Wace irin yarinya ce wanda ta bi ta rikice min kai gaba ɗaya?
Za ta taho yanzu, kar ka damu, za ta taho. Yi haƙuri, za ta dawo. Kuma za ka ganta, kana ganinta ka san cewa eh, na iya zaɓi.
Me? Ka iya me?
Zaɓi. Kai ka ga
Aka ce gani ya kori me?
Ya kori ji.
To, sai na gani.
Yau. Kana gani za ka ce cewa eh, ni fa na yi zaɓe mai kyau.
Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Allah zai taimaka.
Shi ne kawai.
Ana batun wai waƙoƙi da sauransu. Allah na tuba.
Zan je in fara sauraron na soyayyan nan, in zaƙulo kalaman, in jera su daki.
Aikin banza, aikin wofi. Wallahi, kai ka tsaya kana ɓata lokacinka kan wani mawaƙi, wai kalma ka ƙirƙiro na kanka mana. Inda gaske kana yi. Ba shawaran da zan baka wallahi. Da a ce yanzu sana'a za ka nemi.
Akwai ɗan guntun sana'a.
Da Allah, sana'an da kana yi, in na sha lungu a wiwi in sha ta ta ƙare.
Raina mun sana'a za ka yi?
Ai ban raina ma sana'a ne ba. Gaskiya nake faɗa ma, kuma yanzu mutumin da yake gaya ma gaskiya, gaskiya ba son sa kake.
Ni yanzu gaskiyar da nake so ka faɗa, ka a seto ta yarinyar da shi.
Yarinyar nan?
Ni burina a yankinmu ya koma kamar da. Mu samu ci gaba, hanyoyi ko su bubuɗa. Mu kawar da bakin talauci, mu kore dukan hassada. Wa dare rana, bayan hijira mu taimaka wa juna.
Lafiya ƙalau. Madalla.
Kwana biyu.
A kwana biyu sai alkhairi. A kamar Aisha ko?
Ita ce.
Allah sarki, kwanakin baya kin zo kin karɓi lamba oga wajena.
Eh, na zo na karɓi lamba.
To, lamban kin samu ya tafi?
Ya tafi.
A gaisuwa nake wallahi. Ya kwana biyu. Ke ni ban gane ki ba, kullum kina ta wucewa ta nan. Wai ina ne ma unguwanku?
Unguwanmu yana cikin gari.
Ke kullum cikin gari, a cikin gari, cikin gari ne.
A bakin kasuwa.
Haba, oke, bakin kasuwa. Insha Allah in Allah ya kai ni wani lokaci zan bi ta layin ku. Ya ke da batun abokina wannan fa?
Ka sanar da shi duk abin da yake.
Allah sarki. To ba matsala, gaishe da gida.
Yankin arziki.
Wannan wani hauka ne, dama haukan da ake gaya mun, ta kai mahaukaci, wannan ce wanda ranar ta zo ta karɓi lamban oga a wajena da Allah.
Haba dai.
Kai da Allah mu tafi da Allah, kai wannan wani irin hauka da Allah.
Kika ce mun ka tsaya kayi budurwa, kayi budurwa, dama wannan ne budurwan da kai. Wallahi dama ana ce mun kai mahaukaci, wallahi ban yarda ba sai yau ta tabbata. Dama Kai so Maliya ne.
Soyayya ce fa. Soyayya ce fa.
Maliya ne da Allah.
Waye ne ma wannan? Waye ne ma wannan mutum?
Da Allah ai mu kace da Allah. Kai ka zo ma mu wuce mu tafi gida da Allah.
Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan
Imperial Production.
In Okocha na kule masoyana wanda kuka so zana yi a kina. In Okocha na kule wanda kuka so zana yi a kina. Abinda kuka so zana yi a kina. Gare ni san wani iko na dabara. Barko da sunan Allah makagina, wanda ya yo ummi da abana, shi ne yake lamunce ne wakina, sannan shi ke dafa mun al'amarina. Ba abin da zan nema kuna silar manzo nabina abanana are ke san sa arena, shi ya sa masoya ke bina. Ina masoya da ke kusa da garin Gamboro ga sunayen kunan. Ina masoya da ke Bulgara, ‘yan Bulgara mi ina son kuwa. Gaisuwar ban girma ne gun kuwa, insha Allah zan zo domin na gan kuwa. Ina ‘yan darra a masoyara, ‘yan darra ƙaunar kuna rera. Kun nunan so har ma ƙaunara, darran na shaida kuna sona. Ina ‘yan sagime a masoyana, ‘yan sagime sun zo ofishina. Mun zauna mun yi hirar ƙauna, sun ce mun suna son ganina. Ina ‘yan bangur bana mun ci ƙauna, ‘yan bangur kullum na
Rayuwa bayan hijira.
Mama, na dawo fa yanzu nan fa, ban samu barkono bane na ce miki kika ce na tsaya a wajen. Mama, wallahi ban tsaya ba fa.
Kin tsaya mana, in baki tsaya ba.
Ƙarya kike, ta tsaya gurin shi.
Yaya, ka daina haka man, ban tsaya ba fa, na rabu da shi.
Kin ga yarinya nan ni gaba ki ɗaya ma tana ba shi kamar mazan da ke ta dukan gato Allah wannan yarinya nan.
Dan Allah yaya, kai haƙuri mana, mama ki ba shi haƙuri mana.
Kin ga gaba ki ɗaya.
Me zan ce mishi tunda ina gaya miki magana ba kya ji? Kullum ina miki faɗa ba kya jin magana, to ya zan miki?
Kin ga yarinya nan, kin ga yarinya nan, wannan yarinya nan Allah wallahi kai. Wai aka mata magana ta shiga gari sha sha sha, mara tarbiya, mara basira kawai. Yarinya gaba ki ɗaya ta ɓace.
Ku fa marayu ne. Eh? In ban tsaya akan kowa zai tsaya akan ki, sai shi din ne gata na. Eh, kin tsaya kina yin abin da kin biye wannan mawaƙi. Me zai tsina na miki mawaƙin nan?
Ni yarinyar nan ma wallahi kamar ma da dake ta yarinyar nan Allah mun.
Kulka da ke ta, kulka da ke ta, ka ƙyale ta.
Kin gani ba? Kin ga irin ta nan, kin ɗore ma yarinya gindi. Fi sabilillah in aka mata magana sai ki ce wai.
Wannan in ka naushe ta ai kenan babu kanta.
Yarinyar nan sai ta ja miki abun kunya. Ni dai kin ga tafiya.
Allah ya fa asiri. Allah ya shirye ku ga baki ɗaya. Ka daina mata baki mana, wannan mugun alƙalƙali haka. A'a, gaskiya ban yarda ba.
Haushi ma take wani. Ni kawai na mata agogo na ma ki ba mun kuma ɗauka. Ni ku ɗora ma.
Sai ma ki dinga jin magana ko ai kya jin magana. Kin ga dai yayin ki dai, ni kan ba ruwana.
AP Sound Record.
Kai zabo ne fa, ka ƙi ni kwana biyu, daga na nuna ma harakan da za a zo a yi iya wuya kawai sai ka ƙi ni, yawa ne fa. Ba rai wallahi.
Abokina, ka bari, na ji tsoro ne kwana biyu nan, ka bari kai, akwai wani abu ne ya addabe ni. Bara ma zan faɗo harkar da ka gaya min nan. Wallahi wani ne ya addabe gidanmu wallahi.
Very surprise, na yi surprise da faɗawanka abokina. Me yake faruwa ne?
Yanzu mu dan samu guri mu zauna tukuna, zan baka labari. Wannan labarin fa na daban ne fa. Allah, daba dabanci ne za mu je mu masa.
Wani za a kashe ne abokina?
A'a, ba kashe ba ne, kawai gargaɗi ne za mu je mu masa.
Kashe shi za mu yi, dawo mu je mu yi magana.
Kai ka bari abokina, mu je dai tukuna. Wallahi ƙawata ce ta kamu da son wani, wai shi sunansa mai yan okoci ne ko ne mawaƙi, kuma abin takaici ma mun sai ma ba ta son shi kwata kwata ma ban sani ba.
Kai, ka ce mun ba ta yi kuma cola ta fada, kai dole ma mu digar gayan nan abokina. Na rantse da Allah, a wannan rayuwa bayan hijiran da muke ciki har akwai wani ƙaramin dan iskan da zai mana iya kai, mu je mu digar da shi abokina, ka riƙe wannan.
Riƙe, yanzu ka san wani abu?
Abokina, matsala na da kai, kai zabo ne da Allah, ga harkan da za a yi da Allah, mu digar da mutum minti nawa ne, ban mayar da shi wani abu ba.
Yanzu riƙe wannan tukuna.
Ka riƙe mana abokina.
Yanzu za mu biyo ta kan abokin shi tukuna. Akwai wani abokin shi za mu bar mishi ne sako domin ya zo ya gani zai tabbatar cewa wannan ma ya san cewa mu na daban ne. Mu je mu samu abokin shi mu ɗan nuna mishi.
Abokina ba kai ka yi sa duk iskanci na ina jin maganan ka, in ba haka ba fa kai din ma zan bi ta kanka. Ya ga harkan da za a yi kuma ka ce mun wai ba za a yi ba abokina. Ka riƙe mu tafi mu je mu same shi kawai abokina.
Kaga dan adam baka share ba komai ba ne ba gurin shi.
Musa ya ne?
Ya kake a garin ne?
Lafiya ƙalau.
A to, ya war haka ba na ganka da daddaren nan.
Wallahi yanzu na zo wannan ma wallahi abba na ne tun ɗazu bai zo ba.
Kai ha wallah, tun ɗazu bai dawo kuma.
Wallahi.
Daman ya saba da ɗaya kasuwan ne ko mene?
Saba daɗewa ban sani ba ko abubuwan kasuwan kai ma ka sani sai a hankali.
Ok, yau ne da kawai da kenan. Ok, ya dai kai ma duk ka canja kala fa na ga.
Wallahi yunwa nake ji, ba wani ɗan abinci ne a gida.
Kai yunwa kuma?
Bari kawai.
Abinci kam tun ɗazu muka cinye wallahi. Tun ɗazu muka ci. Amma ka san mu 'yan makaranta akwai tanadi wannan, bari akwai wani canji na wannan, duba mana.
Allah sa a same shi.
Eh, bari in duba.
Akwai abin ku da 'yan makarantar nan kun san.
Gashi.
Akwai Zubairu.
Ha. In ka tashi zai ka je ka nemi abinci ka ci.
Eh. To abokina, na gode.
A yayi kyau, za ka wuce ne?
Eh, zan je in samu wani abu in siya.
To.
Abu nan zan je in jira shi in ya zo to.
Ok, normal ne.
Eh to, na gode fa.
Yayi kyau, yana da kyau.
Allah bar mu tare wallahi.
Amin ya rabbi.
Na gode.
A ba wani abu ai, ana tare ai.
Sai da safe.
Haka ne ba. Kai, abokina wannan dai Allah ya bayyana mishi mamar shi wannan. Duk rashin uwa ne yana kawo wannan lamarin.
Jarrabawa ce ta karya yankinmu, yankin arziki malam ko ina an samu. Gamborin jihar Borno ce manufar mu. Amma kaddara ta asa yau mu ake taimako. Zamani ya sauya, malam duba rayuwa.
Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa